Kira ruwan kogon kuka, wanda shi kukar take sha, take bawa jikinta, jikinta ya ƙoshi, ganyenta ya ƙoshi, ‘ya'yanta su ƙoshi. Wannan ruwan da take sha, da za ka je ka ga maciji ya sha ruwan ya zuba dafi ya kauce, wallahi ɗan uwa kar ka ji tsoro, ɗauki kuttu ko ƙoƙo ko moɗa kan tamu ruwan ka sha. Wallahi wallahi duk gubar da za ta shiga wannan ruwan ba zai cutar da kai ba. Za ku yarda da ni al'umma, Allah subhanahu wa ta'ala ya samar mana da wani babban tsiro a wannan filin namu na duniya. Shi wannan babban tsiron, ku ji tsoro al'umma, yanzu mutuwa yake yi kuma kashe shi ake yi. Kuma ina tabbatar muku tsirran da suka yi saura a tare da mu, wallahi mu tattala su, mu daina kashe su, musamman idan ka ɗauko future da siffa ta itacen bishiyar kuka. Iya itacen bishiyar kuka kaɗai da ganyen bishiyar kuka, ina yawan bayani a kanta. Yau ɗin nan a ce duk da safe da mai jina da sauraro na zai ɗebi garin kukar miya ya yi bismillah ya afa a bakinsa, ya sha ya afa a bakinsa, idan da ruwan zamzam ya ɗan ɗauki ɗan ƙanƙani ya sha. Wallahi ya ba wa kansa kariya fiye da tunaninsa a wannan wunin kakaf. Irin waɗannan cututtukan na multiple chemical sensitivity, wato ƙwayoyin cututtukan da suke kewaya cikin dubban al'umma, ido baya ganin su, amma ko da yaushe su kake shaƙa. Da ka ɗebi wannan garin kukar miyar, shi isa kukar miyar ma ta yi tsada, da 100 ce kwano, 150, 200, yau 1000 ce. To wannan dubun al'umma ba wani kuɗi ba ne, sayo ta ka ajiye a gidanka, yi dabara kullum ɗebi ƙaramin cokali ka afa a bakinka, kora a ruwa, ko bayan ka ci abinci ko kafin ka ci abinci ka fito ka shiga cikin gari ka gani. Wallahi wannan ƙwayoyin cututtukan Allah zai baka kariya. Misali bari in kwatanta muku wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa itacen kuka. Kuma wannan itacen kukar shi ganye, in ka ga ganye ɗan shagwaba ne a jikin kowane ice. Ta yaya ganye ike shagwaba a jikin kowane ice? To shagwabar ganye shi a jikin itace, duk lokacin da rana ta faɗi dare ya yi, saiwar tsiro take fara zuƙo sinadaran ƙarƙashin ƙasa, take taho da shi cikin jikin itacen. Ba inda yake tsayawa sai cikin ganye. Wannan sinadarin ko guda nawa ta zuƙo cikin ganye take tura shi na ƙarƙashin ƙasa, wanda shi ne abincin itacen da sinadarin kariya a jikin ɗan adam. To haka idan wannan itacen ya zuƙo da magariba ta yi, zai ta zuƙa, zai ta zuƙa, ina kawo wa ganyen. To da an wayi gari asuba da rana ta fito, sai ganyen ya kama dafa wa itacen bishiyar abincinsa. Shine itace yana dafa wa kansa da kansa abinci ta faɗin ganye da hasken rana. Shi ake kira as-sun'atul ashjaru bid-dawi. Bature ce photosynthesis, shine yadda ice ike dafa wa kansa abinci. To yayin da me ainihin rana ta faɗi ko ta yi rana ta yi zawali, to daga nan shi itacen ike sakko da wannan wato sinadarin da ya dafa ta faɗin ganye ike rabawa jikinsa. To sai ka ɗauko shi wannan sinadarin na jikin kuka, akwai ruwa da take tarawa a jikinta na musamman a cikin wato xylem ɗinta, kogonta, shoot ɗinta na tsakiya, wanda shi ake kira ruwan kogon kuka, wanda shi kukar take sha, take bawa jikinta, jikinta ya ƙoshi, ganyenta ya ƙoshi, ‘ya'yanta su ƙoshi. Wannan ruwan da take sha, da za ka je ka ga maciji ya sha ruwan ya zuba dafi ya kauce, wallahi ɗan uwa kar ka ji tsoro, ɗauki kuttu ko ƙoƙo ko moɗa kan tamu ruwan ka sha. Wallahi wallahi duk gubar da za ta shiga wannan ruwan ba zai cutar da kai ba.
Saboda abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya zuba. To wannan ruwan fa da ya zama mana wato physically aikinsa, wanda mafiya yawan masu cututtuka in suka sha wannan ruwan za su samu waraka, shine ruwan da bai rabuwa da sanyi. Da mai mura zai sha shi zai maganin mura. Na ce da guba ta faɗa in ka sha anti guba ne. To kenan wannan ruwan icen ya ɗauke shi ya zuba shi a jikin ganyen. In ka ci ganye na kuka, to ina tabbatar maka wannan ganyen kukan ina fa ɗauke da wancan ruwan. Don haka anti-poisoning ne, antiviruses ne, antifungals ne, antibacterials ne. Haka duk wani abin da zai cutar da jikinka wannan ganyen. To ina tabbatar muku al'umma, duk inda aka shiga dajin ku aka ƙone muku itacen kuka, to an cuce ku. Da haka iya tiririn numfashin da kuka take turo wa al'umma kawai su shaƙa, wallahi ya ishe su. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yacce wasu suka sani cewa kamfanin Salhanur ya tanadar muku magunguna waɗanda suke taimaka wajen rabuwar mutane da cututtuka kai tsaye. Kamar masu matsala na hepatitis, kai tsaye mun tanadi maganinsu wanda yakan sa wannan matsala na hepatitis ɗin da abin da ya shafi fatty liver da sauransu da abubuwan da suka shafi cututtuka da suke kama hanta, kai tsaye yakan mutum yakan rabuwa da su idan ya amfani da wa'annan magungunan. Sannan akwai magunguna da kamfani ya tanada wanda ya shafi masu matsalar rashin haihuwa ga maza ga mata, wanda in Allah da idan mutum ya yi amfani da su, ko da mutum yana samun low sperm count, to ko da zero sperm count ne, wannan magungunan suna samar da wannan sperm count din kai tsaye. Ga mata waɗanda suke samun matsalar rashin haihuwa wanda aka samu matsala na abin da ya shafi hormonal imbalance, to wannan kamfani ya tanadi magani da zai balansin hormone ɗinsu ya zamto suna samun haihuwa. Sannan kamfanin Salanur abubuwan dai suna da yawa. Idan ka zo za ka ga waɗansu magungunan ma daban da ba mu faɗe su ba. To da yawa kamfanin Salanur ya yi cikakken bincike wajen samarwa da mutane mafita ga lafiyar jikin.